Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 10, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. ‘Yan uwa, kada dai ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma, kada su manta da ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani program da muka ɗora. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Miƙewa Mujahid ya bai ce komai ba, ya nufi ƙofa, ta bi shi da rara har ya fita ya kulle mata ƙofarta. Zaune yake cikin lafiyayyen motar shi nesa da gidan, gidan abokinsa da ke gefe, ya ce, "Look, ni fa na gaji da zaunar da ni da kai cikin mota tun ɗazu, Sadiq." Sadiq ya shafa gemunsa a hankali ya ce, "Haba fa, jikina na bani za ta fito nan ba da daɗewa ba." Taɓa baki abokin ya ce, "Ka canja kenan ko? Da ka ce ba za ka yi soyayya ba sai da fararen fata." Sadiq ya zaro ido ya ce, "Ƙwarai kuwa, wannan fa yarinya ce, ina tunanin ba za ta wuce shekara 18 ba." Sai kuma ya yi shiru yana murmushi. Fada ya saki baki yana kallon sa ya ce, "'Yar 18 kenan." 'Yar dariya Sadiq ya yi a hankali can ƙasa ya ce, "Kyakkyawa ce." Fad ya ce, "Me isa baka karɓi lambar ta ba?" Wani kallon gefen ido ya yi masa ya ce, "Sai ka ce ni ne kai, ta ya zan amshi lambar ta, bata ce in ba ta nawa ba?" Bude gate suka ji an yi aka yi ya sa duk suka ɗaga kai da sauri. Mujahid ne ya fito yana tafiya cikin ƙasaita, ya nufi motarsa da ya fakin a waje. Iman na zaune bakin ƙofar kicin tana yi ma Aminta da ke girkin dina hira. Amita ce, "Ɗazu na ta zo fa, wai tana neman ki idan kin dawo daga makaranta." Iman ta zaro ido ta ce, "Ni ba ruwana, ba zan je ba. Ce ma Abba ta fa kar in sake zuwa mata ina kwasan maganganunta ina yaɗawa a gidan nan. Ita gaskiya za ta gudu ta bar gidan idan na je mata." Ami ta murmushi ta ce, "To ta ce kwana biyu bata ganki ba, ko jikin ne?" Iman ta yi dariya ta ce, "Za ma ta faɗi gaskiya ne, ba inda zan je ta sake cewa na mata laifi. Gwara dai Maimun ta ci gaba da zuwa tana kai mata abinci." Ami ta ce, "To ke za ki kai yau, kina ajiye mata ki gaishe ta sai ki fito, ba shi kenan ba?" Iman ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai Amina ya alkawarin ba zan sake zuwa fat ɗinta ba fa." Ami dai bata ce komai ba. Bayan magariba Iman na idar da sallah, Ami ta tilasta ta kai ma inna abinci, saɓanin Maimun da ta dinga zuwa tana kai mata kusan kwana 3 kenan. Iman ta dawo abincin ta fita fuska ɗaure kamar mai shirin yin kuka. Tana isa ɓangaren inna ta tura ƙofar ta shiga. Yusuf ne falon suna hira, inna na ganin ta ta washe baki ta ce, "A'a, takwara ce." Iman ta ajiye abinci ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Ina yini?" Inna ta ce, "Lafiya lau, ni kwana biyu ban ganki ba. Ko dai jikin ne?" Ina ya tashi na tafi sashen kuɗazo. Aisha ta ce, "Aikin ma tafi makaranta." Iman ta taɓa baki ta ce, "Lafiya ta ƙalau, kawai dai umarnin Abba nake bi." Inna ta ce, "Umarni kuma? Umarnin me ya miki?" Iman ta buɗe ido ta ce, "Ba ce masa kika yi kana sake zuwa ɓangaren ki ba baki so? Shi ne da na daina zuwa." Ina ta kalli Yusuf ta ce, "Oh Allah, Isuhu, ka ji wata magana irin na Ahmadu ko? Dama an san babba da haɗin faɗa, ni yaushe muka yi haka da shi? Daga na ce na yi mata faɗa ta daina hakan, gidan aure za ta kuma ba halin zaman gidan miji kenan ba. Shi ne zai ce na ce kar ta sake zuwa mu. To ina da masu zuwa ne idan ba ita ba, ko shi zuwa yake yi ya zauna min ne? Ni dai a dinga jin tsoron Allah gaskiya."
Yusuf ya murmushi ya ce, to ba ga ta nan dai ta zo ba. Inna na kallon Iman ta ce, ni ban yi haka da shi ba gaskiya. Ga soyayyen naman ki can na ajiye miki tun jiya a ɗaki. Naki ne da na Mujahid, shi ma kwana 2 ban gan shi ba. Sai ki ɗiba nashi ki ba masa nashi. Iman ta turo baki ta wuce da cikin ɗakin, ɗaukan kwanon ta yi ta buɗe. Ta ga soyayyen naman sanu ne. Sai ƙamshi yake ta zubawa. Ta zauna a gefen gado ta ƙirga gaba ɗaya ta ga yanka 18 ne. Murmushi ta yi ta fita don ɗauko leda a kicin. Inna ta ce, kin ɗibi naki ne? Ta ce, leda zan ɗauko a kicin. Daga haka ta shiga kicin ɗin ta ɗau leda biyu ta ɓoye ɗaya. Tana riƙe da ɗaya ta fito ta koma cikin ɗakin. Daidai ta raba naman ta ɗibi nata cikin sauran da ya rage. Ta ɗebi guda huɗu ta zuba ɗaya ledan ta ajiye sauran. Ta windo ta jefar da guda huɗun da ta ɗauka sannan ta fito falo. Inna na kallon hannunta ta ce, in ce da baki kwashe naman ba, na ce naki ne da na Mujahid. Dan gaskiya na san halinki. Ta ido tana nuna mata ledan ta ce, duba ma ki gani, guda 18 ne na ƙirga, na ɗau tara na bar masa tara. Inna ta ce, wa kin yi dabara. Yusuf da ke ta kallonta yana murmushi ya ce, kin tabbata Iman? Da mamaki ta kalle shi ta ce, ni da ba ma na son wani cin nama. Murmushi ya kuma ya ce, eh, na ga alama. Inna ta taɓa baki ba ta dai ce musu komai ba. Ummi ce ta shigo falon riƙe da abinci ta kawo ma Inna. Inna ta buɗe roma ɗin ta girgiza kai ta ce, mayar masu. Ce musu aka yi zaman abinci nake a gidan nan? Shekaran jiya aban shinkafa da miya. Jiya aban dafa duka, yau kuma aban koren shinkafa mai da ba zan ci ba. Yusuf ya ce, to ai ba iri ɗaya ba ne, wannan fried rice ne fa. Inna ta ce, to iso ni kenan a cin shinkafa zan ƙare. Wallahi na gaji da wannan ƙadababbararriyar shinkafar tasu. Amadin baya aje abinci ne? Tana faɗin haka ta jawo maɗin da Iman ta kawo ta buɗe. Shinkafa ce da miya sai salad a gefe shi ma. Yusuf ya fara dariya. Iman ta kyalkyale da dariya. Inna ta ce, to Allah ya mana tsari. Tana faɗin haka ta kalli Ummi ta ce, ke Mujahid ya dawo ne ko yana can yana siyar da abin da ya kasa a titi? Ummi ta ce, ya dawo, tare muke tahowa kuma ya tsaya yana waya. Bata rufe baki ba sai gashi ya shigo da sallama. Farin kwata ne jikin shi da bakar riga. Inna ta tura kulolin gabanta ta ce, Mujahid, dan Allah irin wannan tuwon da ka taɓa siyo min nake so ni dai. Ya karasa falon ya ajiye leda firij ɗin hannunsa ya ce, ai sun tashi masu siyarwa. Ta ce, ni dai dan Allah karfa min asiri ka tafi. Su tashi su je ina bayan ga maza masu fita titi cin abinci ta dalilin rashin iya girkin matansu? Ya ce, ki tambayi Yusuf, da ƙarfe 6 suke tashi. Yana faɗin haka ya buɗe wa ɗin abincin kusa da ita ya ce, wannan kuma fa? Ta ce, ba Mujahid, shinkafa dai shinkafa. In ce da ya basir ya cafke ni suke so. Wai na wa nake da shi da zai nema min magani? Wallahi ba zan ci shinkafa jiya in ci yau ba. Wannan ai mugunta ce ma. Mujahid ya taɓa baki ya ce, to ai sai ki sha ti ki kwanta. Ta maka masa wani kallo ta ce, kai za ka gaya min abin da zan yi ko kuma raini ne? Yusuf ya miƙe ya ce, to bari a samo miki tuwon idan ba su tashi ba. Daga haka ya fita. Inna ta ce, to Allah ya yi maka albarka ya baka abin da kake nema duniya da lahira. To dama idan ba kai ba waye? Allah dai ya maka albarka. Mujahid ya kalle ta ta gefen ido zai fita. Inna ta ce, ga naman ka can a ɗaki, ba zan biye ta halinka ba ni dai. Ya juyo ya ce, nama na me? Miƙewa Iman ta yi ta rufe ƙofa ta fita sumsum. Inna ta bi ta da kallo baki buɗe ta ce, to kuwa idan ba wani ikon Allah ba ta kwashe rabon naka. Ummi, tafi ɗaki ki ɗauko min roban nama, ai ni na ga abin da ya ishe ni. Ummi ta tafi ɗakin ta ɗauko kwanon naman. Inna ta amsa ta buɗe tana kallo ta saki salati ta ajiye ta riƙe haɓa. Mujahid ya ɗau roba yana kallon sauran naman. Inna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ta kwashe wallahi. Gaskiya dai wannan ‘ya ta Bukar ba ta da hali, muguwa ce ta inna naha.
Ni wallahi da za ka burge ni Mujahid, gabe ta gaban uwarta ka kwato min nama na gaba ɗaya, na fasa badawa. Ya ajiye kwanon hannunsa bai dai ce komai ba. Inna ta ce, idan kuma ba za ka ba ni sai in je. Ya za ta kwashe min nama gaba ɗaya bayan na mata bayani? Naman fa ya yi yanka kusan 20 shine ta bar maka huɗu. Ni dai rabona da a sa ni magana haka tun kwana 3 da suka wuce, to ba ta zuwa. Yau kuma ban san uban me ya kata ba. Ya ce sai da safe bai jira cewar inna ba ya fito falon. Motsin da ya ji a ɓangaren su Iman ya sa ya tsaya duk da bai yi niyyar tsayawa ba. Durƙushe ya ganta a balkoni ɗinsu tana tattara takalman da ke wajen za ta shigar da su ciki. Yana ƙara tako ɗaya za ta gan shi saboda hasken da ke wajen. Hakan ya sa ya tsaya. Miƙewa ta ganin alamar za ta fito ya koma baya da sauri ya tsaya jikin flowers. Safarta tanya take kwashewa da sauri ya nufe ta, tana ganin sa ta saki takalma hannunta da safar ta gudu zuwa balkoni ɗinsu. Amma tuni ya kama ta, ta zaro ido kamar za ta yi kuka ta ce, yaya mene kuma? Ya ɗaure fuska ya ce, ina naman da kika kwashe? Ta ce, yaya nama kuma, ni fa guda shida na ɗauka. Ya ce, ɗauko shida. Ta ce, to ai rabona ne fa. Ya mata wani kallo ya ce, na fara wasa da ke a gidan nan ko? Kamar za ta yi kuka ta ce, to ta san ba bani za ta yi ba kuma za ta ajiye me na samun rai. Ba zan sake zuwa falonta ba ma. Ya ce, eh, ɗauko naman. Durƙusawa ta yi ta ɗau kayanta ta saki ta ce, mu je falo in baka. Ya ce, ba zan shiga ba, ki ɗauko min. Ta ce, to ni dai idan baka shiga ba ba zan baka ba. Ya wani ɗaure fuska ya ce, ke wai yaushe na zama abokin wasan ki a gidan nan? Ta ce, to za ka samu please? Ya fusgo ta yana mata wani mugun har tana jiyo numfashinsa. Bata sake cewa komai ba ya ce, tafi ki ɗauko min. A hankali ta ce to, sannan ta nufi balkoni ya bi bayanta. Ya sa yana kallonta ta buɗe ƙofar ta shiga sannan ta juyo tana kallonsa. Wani murmushi ta yi masa da ido ta ce, good night yaya. Daga haka ta bugo ƙofar da sauri ta samu kulle. Sosa kansa ya yi bayan na kusan sakan 10 ya juya ya fita a balkoni ɗin yana murmushi. Iman ta fito ɗaki jin Amina kiranta da mamaki ta ce, Amina zaki kuma? Amina riƙe da flat shoe ɗinta ta ce, kin manta yau za a kawo lefen siyama? Iman ta ce, o na manta. To ni Ami ba zan je in gani ba. Ami ta ce, to girkin da na ɗaura fa? Shiru ta kamar za ta yi kuka Ami ta ce, to idan shinkafar ya nuna ki kwashe sai ki taho. Iman ta washe baki ta ce to. Amina fita falon ta tafi kicin da sauri ta yi ta tsaye tana jiran dahuwar shinkafar. Daga ƙarshe ta haura sauran ruwan a ciki ta kwashe a woma ta fita da sauri. Hijab ta sa har ƙasa ta bar gidan zuwa fat ɗinsu Maimun har an kawo akwatunan ta tarar masu kawowa ma har sun tafi. Anti ce da ƙawayen Umma uku suka shiga buɗe tsadaddun akwatunan set shida da aka kawo. Amidai tana zaune a falon. Falon cike yake da mutane duk yawanci 'yan uwan Umma da ƙawayenta. Iman ta nufi inda Maimun ke zaune duk suna jiran a buɗe akwatuna su fara ganin kaya ta durƙusa. Umma dai fuskar nan babu yabo babu fallasa tana tsaye. Ƙanwar Umma Hajiya Mariya ce ta ce, Iman fa an zama 'yan mata. Iman ta yi murmushi ta sunkuyar da kanta ta ce, ina yi ne mama? Umma ta wani ɗaure fuska tana kallon ƙanwar tata. Hajiya Mariya ta ce, lafiya lau Iman, ya school ko kun gama secondary ɗin? Iman ta girgiza kai ta ce, a'a mama, muna SS1. Hajiya Mariya ta ce, masha Allah, Allah ya ba ku sa'a. Umma na kallon Hajiya Mariya ta ce, ban ga amfanin ki zauna nan ba Mariya, da kin tashi kin bar nan kawai. Murmushi kawai Hajiya Mariya ta ta miƙe nan suka dinga fito da kayan akwatunan. Amidai bata tashi ba. Maimun ta ja Iman kusa da akwatunan wai su ga kaya. Iman na ɗaga kaya ta ga wani arnan kallo da Umma ke mata. Sun kuyar da kai ta yi bata sake yunƙurin matsawa kusa da akwatunan ba. Kaya masha Allah sun yi kyau sannan masu tsada.
Hajiya Laraba ta ce, kai masha Allah, lallai Siyama ta yi goshi. Allah ya sanya alkhairi ya sa gidan zamanta ne. Allah kuma ya nuna mana na sauran 'yan matan gidan haka. Umma ta ce to amin, amma kuma lafiyayyun 'yan matan gidan da ko ƙawayenta suka kwashe da dariya. Anti da ta ɗaga kai ta kalli Umma, wata ƙawar Umma ta ce gaskiya kam irin wannan kaya ai sai mai lafiya. Mara lafiya kam ya yi fatan samun miji kafin ya sa ran kaya haka. Umma ta yi wani dariya har da shewa Hajiya Mariya da mood ɗinta ya canja, ta dinga kallon yayar tata. Ita dai Ami kallon kayan da suke ta fiddowa kawai take. Umma ta kalli ƙawarta Hajiya Shafa ta ce haka Jaju, na ga baki tashi duba kaya ba, ko ke ma kina cikin sahun 'yan yi mata baƙin ciki ne? Na ga dai duk kin aurar da naki yaran. Dariya sosai Hajiya Shafa ta yi ta ce masu baƙin ciki sun san kansu. Ni ko in rasa wanda zan ma baƙin ciki a rayuwar nan sai ke. Jira nake duk a bar wajen duba kayan a tsanake. Umma ta ɓata hannu suka tafa tana dariya. Maganganu marasa daɗi Umma da ƙawayenta suka dinga saki a falon. Anti da abin ya ishe ta ganin sai zance mara lafiya suke ta ce, ai kuma Hajiya abin fa ba daga nan yake ba. Sai a ga kuma mara lafiya ya samu abin arziki a rayuwa fiye da mai lafiya. So nawa kuma aka yi hakan? Wani dariya Umma ta ce to a yi magani ko basilin zai soya ƙosai. Anti ta ce ƙwarai kuwa zai soya, sai dai a ɗau lokaci kawai. Hajiya Laraba ta ce to ni duk wannan abin fa har yanzu ban ga amarya ba. Umma ta ce tana can makaranta, gobe za ta taho, sun ma kusa gama jarabawa. Hajiya Laraba ta ce ayya, tana Zariyan kenan. Umma ta ce insha Allah. Miƙewa Umma ta ce to Hajiya, Allah ya sanya alkhairi, zan ce in ci gaba da abin da nake. A daƙile Hajiya ta ce oh to madalla, ban ma san an gayyato ki ba, da ina da niyyar ta tura Ummi ta kira ki sai gaki. Ami bata tanka ba tana kallon anti ta ce Anti Amina, bari in je in ci gaba da girki. Kaya sun yi kyau masha Allah. Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu. Anti ta ce to amin amin, sai na shigo. Miƙewa Iman ta yi za ta bi Ami, anti ta ce a har za ki tafi don gulma? Murmushi ta ta shige gaba, daga Umma har ƙawayenta suka bi su da kallo ana taɓa baki. Sai bayan da suka kusa part ɗinsu Iman ta ce Ami, yaushe ne bikin? Ami ta ce me yana ki tambayar su a can? Iman ba ta ce komai ba har suka shiga gidan.
Iman ba ta ce komai ba har suka shiga gidan. Da magariba Iman ta je kai ma Inna abinci, ta ga akwatunan jere a falonta. Inna ta ce, kin ga akwatunan 'yan uwarki kuwa?
Iman ta girgiza kai ta ce a'a, ban ga kayan ciki ba. Inna ta miƙe ta shiga sako da su ta ce, ta ki fiddo su ki gani, ni sai na ga kamar ma mijin rufin asiri kawai gare shi. Jifa yarinyar nan Khadija guda takwas aka kawo har da gwal guda biyu a ciki. Wannan kuwa ko azurfa ban gani ba sai ɗan kunnayen ƙauye. Iman ta rufe baki za ta yi dariya, Inna ta taɓa baki ta zauna ta ce, to na ga duk sai saurayi ya wani zo ya cika mana ƙofar gida da katuwar mota. Ga kayan nan kuma duk abin kunya. Anya ba gudunmawar da dangi suka dinga bashi ba ne ya zuzzuba mata akwatunan nan kuwa? Jifa har da mai man nan mai gurguwa wato Stella har da shi fa na gani a ciki. Man da aka yi yayi tun lokacin haihuwar Mujahid. Iman ta fashe da dariya har da kyakyatawa. Inna ta ce ni da ganin ɗan kunnayen nan da sarakunan nan dama jikina ya yi sanyi. Atamfofi kuwa har da na roba guda biyu idan dai ba idona ne ya min ƙarya ba. Ga wani uban lace duk nauyin tsiya, sannan jallabiyoyi irin wanda na taɓa siya a can Maka ne tun ina goyon Ahmadu da na ji. Bari in fiddo ki gani, ni dai a kira min yaron, in ji muguwar da ta haɗa ma jikata wannan kayan. Tana ƙoƙarin fiddo da jallabiyar Yusuf ya shigo falon tare da Mujahid. Inna ta juya ta ce kun ga kayan 'yar uwarku kuwa? Yusuf ya ce na gani, sai dai ko Mujahid.
Inna ta miƙe ta ce, to kai Iso, baka ga irin kayan ba. Dama katuwar motar ƙarya ce yake yawo mana a ƙofar gida haka ya faka. Yusuf ya buɗe baki yana kallon ta, ta taɓa baki ta zauna. Ta rungume hannu ta ce, ni dai ba ruwana, sai ka ce za a ba sa bazawara. Yusuf ya ce, ba inna, ina laifinsa, duk fa kayan masu tsada ne wallahi. A fusace inna ta ce, amma kai dai mugu ne wannan yaro. Kai ka yarda ka haɗa mafi gaggiyar budurwar nan taka wannan kayan? Kai kana gani idan mun kai masu za su amsa? Mutanen da suka jika cikin kuɗi gidansu gari guda ne na motoci ta ko'ina. Kai in taƙaice maka, idan ba su koro mu ba da kayan ba ka ce ba ni ba ce. Iman ta fashe da wani dariya har da kwanciya. Inna ta fiddo jallabiyar ta watsa musu kamar za ta yi kuka ta ce, ku ji fa kayan da na taɓa siya lokacin ina goyon ubanku a Makka. Ganin dariyar da Iman take, Mujahid ya ɗaure fuska yana kallon ta ya ce, ke waye kike wa dariya a nan wai? A fusace inna ta ce, a'a, bar ta ta yi, wannan ai abin dariya ne. Har da fa mai gurguwa da basilin irin na talitalin nan tun iyaye da kakanni, bar min ita ta yi dariyarta. Zaki Mujahid ya ce, to Allah ya sa ta samu hakan ita. A rikice inna ta miƙe ta ce, a'uzu billahi, bakinka ya sari ɗanyen kashi na ɗazu-ɗazun nan. Kai ka so a kawo ma Iman irin wannan tarkacen, ai da na shiga uku wallahi. Bari ka ji, duk mai auren Iman sai ya shirya a duniyan nan. Idan na amshi akwatunan ta babu gwal a nan na ɗan kunne, sarƙa da aurar da zobe, ka ce ba ni ba ce. Sannan atamfa idan na amshi ta ƙasa da 20,000 ka ce ba ni ce Hajiya Fatu ba. Ka in taƙaice maka, idan ba akwatuna 12 ba dama kada shegen da ya zo ya ce zai aure ta, dan zai ga barbaɗin bala'i. Mujahid da ke gyaɗa kai ya taɓe baki ya ce, ai sai ku yi ta zama, kin ga sai ki jiƙa ta ki shanye ko ki kwaɗanta ki cinye. Daga haka ya fice a falon. Yusuf ya girgiza kai ya fita shi ma. Inna ta ce, gantalallu kawai 'yan hasada wanda ba sa son su ci gaba. Haka za ku yi ta gantali a titi.
Sai uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.